A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan muku bayani akan kurakuran da ake sa ku a ciki. Ku bi akan halin da kuka samu kanku. Kun tashi ba ku yi karatu ba, ku fahimci addinin Musulunci, abin da yake wajibi ne, farilla ne akan kowane musulmi. Wannan shi ne abin da muka sani. Kafin a je Madina, an yi shekara 13 a Makka ana ba da ilimi, ba ibada ake yi ba, ilimi ake badawa. Wannan ilimin wanda ya ga dama je ya yi ibada a kan wannan ilimi, ya je ya ɗawafi. Kun gane bambanci? Makka babu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana koyi ne akan ma'ahad, abin da aka riga aka sani. Ana ɗawafi so bakwai, a tsaya maƙamin Ibrahim, a je a sha ruwan Zamzam. Ilimi aka fara badawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ku nemi ilimi kafin ku bauta mani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba yadda zai daidaita mai ilimi da jahili, ba yadda zai daidaita wanda ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda bai koyi da shi ba. Shatibi ya ce, la ta'allimal ko la ta'allamal gara'ib, la ta'allimal gara'ib illa ba'da ihkamil usul. To, ‘yan uwana musulmi, ya rage gare ku. Me za ku iya yi? Kuna da hanyar da za ku nemi ilimi? Ba ku da ita a wannan zamani namu. Allah ya maka falala, to ka nemi wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Ya kawo ƙanƙanuwa, ya ce ko da da tamr ne, ko da da dabino guda ɗaya ne ya baka, to ka yi amfani da wannan falala ka shiga aljanna. Ya rage gare ku. Shi wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Bani Isra'ila, "Ituni bi kitabin min indillahi huwa ahda." Shin ni me zan ce muku? Ku kawo littafi wanda yake daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ya fi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ba ku jin tsoro inda Allah subhanahu wa ta'ala ce da duk aljannu da mutane za su taru su kawo kamar wannan Alƙur'ani ba su iyawa? Sai ku ce wai ku wani sashe na Alƙur'ani wanda yake shine zai kai ku aljanna, wai akwai wani wanda wai zai iya kawo shi? To, ‘yan uwana musulmi, kamar da muke cewa mun rayu a cikin ɓata da jahilci da ruɗu da riya da ƙarya da burga. Wallahi aka ce, "Ituni bi kitabin min indillahi," ba mai hito da littafin.
Wannan littafi da nake muku magana a kan shi, shi nan shi Baharal Hajjaj, Baharal Muhitul Thajjaj, na babban malami Ethiopi Lawali. Ya mutu watakila shekaru 2 da suka huce ko kuma 3. Wallawi Muhammadu ibn Sheikh Allama Aliyu ibn Adam ibn Musa Ethiopi Wallawi ya yi magana a kan littafinsa na sihili 16, shafin 148, a kan babi na bayanin afdiliyatul ada'il nawafil fil bait, abinda ya fi alfalala ga nafila shine ka yi ta a cikin gidanka. Sai ce wa in kanat, da sharaɗi, wa in kanat ta juza fil masjidi, ana yanta a cikin masallaci. Sharaɗi ne fa, wa in, to na sharaɗin cikin nafiloli an gaya mana cikin sallah guda uku ne ko guda huɗu wadda ake yi idan wata ko rana sun kama juna ko wahala ta zo muku, a fita a je a taru a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne nafilolin da aka ce a fita a je a yi jam'i da su. Saura ba a ce ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abdullahi Ibn Umar ya ce aj'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhuzuha quburan, kada ku mai da gidajenku kaburbura. To ina dalilin wannan abu? Mai tarihi ya gwada game da masallaci? Masallaci wurin yin ɗawafi ne, shine na farko. Na biyu sai itikafi, na uku sai ruk'ar sujud. To in ɗawafi ne ana nufin kenan masjidil haram, dan ba a ɗawafi a masallacin a wani masallaci. Idan ka ce kuma itikafi, to ai neman ilimi na sama itikafi. Sai ka je ka nemi ilimi, za ka je ka dawo a cikin masallaci. Me ake yi da wannan itikafi ɗin? Salloli guda biyar wanda manzon Allah subhanahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, da Juma'a, su ne za ka itikafi a kansu. Don kana jiran sallah, kama ka yi asuba ka jira sai ran Juma'a gobe rana ta fito da zira'i ɗaya ko guda biyu ka yi sallar Juma'a, ko ka je bayan la'asar ka yi sallar la'asar, lokaci a ya awa 3, don me za ka zauna cikin awa 3 kana mi? To sallar fajar ce kurun za ka yi ta lokacin da wata ya canza, kana yin asfar, ba dai lokacin da ke yana baki ba, cikin duhu asfar ne za ka iya tsayawa ka yi sallar Juma'a ranar Juma'a.
Waɗannan shi ne kamata wana mu fahimta. Ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gwada yadda ake yin nafila in ban da raka'atul masjid, sai wannan nafila ta Ramadan wadda ya so uku farkon umarnin Ramadan. Shekara ta biyu bai yi ba, kamar da muka ba da bayani, bai taɓa yi ba, bai sake yi ba, Umar bai yi ba, ba wanda ya yi. Kamar yadda zan sake maimaita muku, shekara 17 bayan hijira Umar ibn Khattab ya faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da ake gaya muku cewa ya sa Tamimi Aus Darimi da Ubay ibn Ka'ab sun yi limancin tarawi. To ai lokacin Ramadan ana zuwa Makka da Madina a zo a yi umra. Shin zuwa Madina wajibi ne idan ka je za ka yi umra? Kaga kenan ana nufin kenan mutanen Madina suka zo suna wannan bauta a ƙarshen watan Ramadan, to babu wuri. Lokacin da masallaci ya zama ba faɗaɗɗe ne ba. To shi watakila wannan dalili ne ya sa Umar ibn Khattab ya ƙara faɗinsa. Kuma ba mu sake samun tarihi ba cewa an sake wannan sallah a wannan masallaci idan ba da wannan dalili ba, wanda kuma ba a dangana shi ba da faɗaɗa masallacin da Umar ibn Khattab ya yi. Sadar suka ce khalifa tihi shekara 4 shine a sadaru. Ya kamata kuma in ba ku yadda ba sai ku san abin za ku je ku yi. Sai aka ba da bayani daga Ibn Umar: aj'alu min salatikum fi buyutikum idza qada ahadukum salata fil masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salati. Idan kai ba da farilla a cikin masallacin unguwarku, don gaskiya ba a yadda ba ka tsallake wani masallaci zuwa wani masallaci ka je ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To ka koma gidanka ka samu kuma wani abu, wani ɓangare daga sallarka ka ba gidanka. Kamar da suka ba da bayani haka na ba da bayani. Aj'alu ba'di fara'idukum fi buyutikum liyaftadi bikum man la yakhruj ila al-masjidi min naswatin wa abil wal marid. Sai aka ba da bayani, an ba ku, an ja hankalin musulmai, an ja hankalinmu, kuma an gwada mana falalai nafila a cikin gidajenmu abu ne wanda yake ya fi kwanciyar hankali. Wannan 'yanci da aka baka na kusanta Allah subhanahu wa ta'ala, to a gidanka ne kake da wannan 'yanci ka zaɓi abin da kake so ka karanta, yadda kake so ka yi ruku'unka, yadda kake so ka yi sujuda, ka yi sujudu, abin nan, ka yi sujudu, yadda ake so ka duk abin da kake so. To wannan shine ya fi sauƙi a gare ka. Kuma abada minar riya, in kai ka san yadda addinin nan yake, za ka ji kana jin tsoron yin limanci.
Don saboda in ka karanta wani abu, za a ce kai kana so ne ka gwada kana da ilimi ko kuma dai wani abu. Yanzu misali, idan kai abin da nake yi a wani wata, kwana 30 ko kwana 29, sallar asuba ba na karanta wata sura idan ba surori masu sujada. Wata guda haka nake, ina yin wannan misali so uku ko so huɗu a shekara. Kaga wannan akwai riya, za a ta baza ka. In ka karanta Baƙara, ba su iya daurewa. To sai ka je gidanka ka yi nafila ka yadda kake so, ka zaɓi ayoyin da kake so ka karanta. To wannan shi ne ya fi maka sauƙi. Amma in ka ce ka yi haka a masallaci, za a ce kana riya. Kai ma kanka za ka ji tsoro. Za ga jama'a da yawa ba su iya karanta sura ayoyi 200 ko 100 ko 80 don saboda suna jin tsoro. Ni ina jin tsoro. Ba ni fita wal a gidana dai abin da nake yi kenan. Amma ina tunani cewa in na je masallaci sallah asuba na yi haka, na shiga uku. Kuma wannan ya kare ka da abubuwa waɗanda suke na kauce ma sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kana tabarruki, kana ɗaukaka gidanka, ɗakinka, idan kai wannan abu. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala 99 za ta zo maka a wannan gidanka. Mala'iku za su zo maka. Shaiɗan zai bar gidanka, zai guje gidanka. Kamar yadda hadisi ya zo, ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya aje a cikin gida abubuwan alheri da yawa in aka yi sallah a ciki. To kun ga kenan, 'yan uwana musulmi, sai ku san kenan abin da kuke ciki. Na ɗaya dai, tilas ku san ma'anar bambanta nafila a kowace rana cikin watannin nan guda 12, da bambanta nafila ko kwana 10 ko kwana 20 na watan Ramadan. Allah na saukowa sama ta ɗaya ko ta bakwai ko da samai kowane dare bayan lokaci, daga farkon lokacin sallar isha'i ka ƙara awa 3. To daga awa 3 zuwa fajar ya danganta ga lokacin. To Allah na nan tare da mala'ikunsa, suna ganin su wane suke bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. A ina za ka bauta ma Allah a wannan lokacin? A gidanka, ba dai masallaci ba.
Masallaci, kamar yadda zan sake maimaitawa, wurin neman ilimi ne. Umar ibn Khattab ya ga mutane a cikin masallaci ya kore su, ya ce, "Ku fita! Me kuke a cikin masallaci? Kun gama abin da aka ce ku zo ku yi." A lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni sahabbai su kare kansu daga mutuncin da cin mutuncin da Qurayshawa suka masu. Udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Sai aka ji Huzaifa ibn Yamani ya ji an yi kiran sallah da aka sauko daga wannan aya. Sai ya diba ya ce, "A'a, yaya za a yi a yi kiran sallah lokaci bai yi ba?" Kun ga kenan wannan ɗan tarihi wanda da yawan ku ba ku sani ba, ya gwada cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komai ana yin shi ne a masallaci. Sallah farilla a masallaci ake yin ta. Kuma ba an ce kowa da kowa koma ita ma lokacin manzon Allah ya zo ba. Sai wanda yake da ‘yanci zai zo cikin kwanciyar hankali ba tare da wani abu ba zai sa ya shagalta ko kuma ya manta, to sai zo ya sallah. Sallah ba ƙaramin abu ce ba, ‘yan uwana musulmi. Gaskiya sai kana da kwanciyar hankali, ka shirya duk wani abu wanda ke gabanka na duniya ka manta da shi, to sai ka je ka tsaya gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana, ku gane cewa daga lokacin da kai sallar isha'i fa, ba sauran wani bayani, ba sauran ganin talabijin. Ban ce ba za ka ga talabijin ba. Ganin talabijin yanzu a wannan zamani namu yana da muhimmanci. Ka ji sharri, ka ji ƙarya, ka ji yadda ake kuma bijire ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai ba a hana ka ba. So a ce ka koma gidanka ba za ka kunna talabijin naka ba. Shekarunka nawa? Jin labarai yadda duniya take ciki haram ne? To, wannan kuma shi ne kamata kuma ku gane, don saboda ku bambanta abin da aka ce idan bayan sallar isha'i ba sauran wani, ba sauran labari. To amma kai ma baka iya ma larabcin ba. Ya gidanka yake? To kaga kenan wannan abu ne wanda yake an gaya mana hanya amma mun ƙi bi. An ƙi bayyana mana ita balle mu bi. Wanda ke so ya bayyana maƙiyi ne, ba a san shi. Yana so ya kawo raba kawunan musulmai. Da saboda me? Yana cewa ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku bi. Sai a ce ba haka ake yi ba, ba haka ake so ba. To, ‘yan uwana musulmi, kun ji dai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ko kuma manzansa ya bayyana mana. To, idan kuna so duk wani abu wanda kuke ciki a wannan zamani namu ya fita, fatara, rashin kwanciyar hankali, shin ba dai su ne guda biyu ba? To gaskiya ku gyara addininku. Shekaru nawa kullum gara jiya da yau. To idan za ku iya, to wannan wata ba fa wai wata ne ba kurun na falala. Wallahi wata ne zidnahum azabun fawqal azab bima kanu yasna'un. Da saboda haka Ku karanta wannan littafi Al-Bahar Al-Muhit Thajjaj na sharhin Imam Muslim, wanda bawan Allah nan ya rubuta game da abin da na gaya muku, ku bar sallah nafila a cikin masallatai, ku yi su a cikin gidajenku. Don saboda me? Ku nemi falalar Allah Subhanahu wa Ta'ala da rahamarsa. An yi wannan ibada a masallatai a kan makatuba, kullum sai baya muke yi. Don saboda haka, idan kunne ya ji, assalamu alaikum, ya rage gare ku.